Mutane suna ci gaba da murna da kuma nishaɗi a dangane da abubuwan da suke faruwa, musamman da jaruman Kannywood manya-manya guda biyu wanda aka hango haɗewarsu, ko kuma mu kira ma manya-manya guda huɗu wanda aka hango haɗewarsu a baya, waɗanda suka kasance abokan fitina. Wanda ko a cikin kowanne wannan manyan jaruman za mu ɗauko muku guda ɗaya mai muku bayani a dangane da abin da ya haɗa shi da ɗan uwansa jarumin masana'antar Kannywood ɗin, da kuma irin yanayin rigimar da suka yi da kuma irin takon sakar da suka yi. Waɗannan jarumai ba kowanne ba ne in bacin Ali Nuhu da kuma Adam A. Zango da Abubakar Bashir Mai Shadda, wato producer, da kuma shi kanshi Musa Mai Sana'a, wanda yanzu haka aka hango haɗewarsu, wanda suka haɗe ɗin kuma suna jituwa da juna in bacin sakamakon baya da suke yawan rigingimu da junansu. Yanzu kuma sai aka hango su suna matuƙar tare. Lalle babu shakka wannan abu ya yi matuƙar faranta waɗansu rai, waɗansu kuma ba su ji daɗi ba. Sani na ne sanin ku ne an sha rigima tsakanin jarumi Ali Nuhu da kuma jarumi Adam A. Zango a kwanakin baya. Sai dai babu wanda ya san menene dalilin abin da ya haɗa waɗannan jarumai guda biyu faɗa. Sai dai mutane kawai suna yin irin abubuwan su ne dai na hasashe, su ɗauko su ce a'a, ko abu kaza ne ya haɗa wane da wane faɗa, ko kuma abu kaza ne, wanda babu wani wanda ya zo da babban dalili takamaimai wanda yake nunawa da cewa wannan abu shine ya haɗa wane da wane faɗa, wanda kowa dai yakan yi hasashe ne a irin nashi hasashen. Wanda har ta kai ta kawo yanzu haka kuma an gano tabbaci da kuma gaskiya akan al'amarin da ake zato cewa shine ya haɗa waɗannan manyan jarumai guda biyu faɗa na masana'antar Kannywood. Wanda mutane da dama suna cewa a da jarumi Adam A. Zango yaron jarumi Ali Nuhu ne, wanda a lokacin da yake yaron jarumi Ali Nuhu yana matuƙar jin maganar jarumi Ali Nuhu, wanda har ta kai ta kawo da duk abin da jarumi Ali Nuhu ya ce da jarumi Adam A. Zango tafi babu shakka shi za a yi, komai muninsa haka zalika komai kyansa. Sai daga bisani bayan jarumi Adam A. Zango ya fara samun ɗaukaka, ya fara samun suna, sai kuma ya fara bijirewa daga umarnin jarumi Ali Nuhu, wanda daga bisani ma lokacin da aka fira da jarumi Adam A. Zango yake yin wani bayani da kuma bayyane-bayyane akan yanayin yadda ta kasance, inda kuma jarumi Ali Nuhu yake a haƙiƙance da kuma irin abin da ya haɗa su, wanda ya ce shi abin da ya san ya haɗa shi da jarumi Ali Nuhu ba komai ba ne in bacin lokacin da ya ga ya fara samun shi ma masoya nashi na jiki jikinsa, wanda ya fara tara yara, shi ma ya nuna mai ci nan kenan cewa shi ma ya zama jan wuya. Don haka shi ma yanzu yana da buƙatar a ce ya tara yara kuma ya tashi tafiyar tawagas kenan. Shi ne shi kuma jarumi Ali Nuhu ya fara wa jarumi Adam A. Zango kwana-kwana, wanda a lokaci idan aiki ya zo a da a lokacin da suke tare za ka ga jarumi Adam A. Zango, jarumi Ali Nuhu ya kira shi ya zo an ci gaba da morar al'amarin da aka samu. Sai dai kuma a wannan lokaci da ya fara ganin wuyan Adam A. Zangon ya yi kauri, sai ya fara baya baya da Adam A. Zangon. Ku biyo mu da su kira ba zaɗu da ƙarrawa don jin ya ta kasance. Hakika waɗannan jarumai an san da cewa suna matuƙar tare a lokacin baya, wanda yanzu haka kuma sai aka hango bidiyon da ba sa tare, wanda mun fara gaya muku dalili sai kuma muka ɗan dakata, yanzu za mu ƙarasa muku dalilin abin da ya sa ɗin. To daga wannan lokaci ne jarumi Adam A. Zango da kuma jarumi Ali Nuhu aka fara samun takon saƙa, aka fara samun bambancin fahimta. Wannan saɓanin fahimta ne ya kai kawo har wannan lokaci da muke ciki, wanda jarumi Adam A. Zango ya ga kamar shi ma wuyansa ya yi kauri kuma yana da masoya a wannan lokacin, wanda har ake kiransa location ba a kira jarumi Ali Nuhu ba. Wanda shi kuma jarumi Ali Nuhu ya ga ya kamata a ce ma jarumi Adam A. Zangon ya zama kishiyarsa. Sani na ne sanin ku ne, za ka iya renon yaro a kuma menene ya zo ya fika iya abu ko kuma ya zo ya fika suna da ɗaukaka a cikin lamarin. To idan dai har hakan ta zo ta faru, ba kowanne ba ne mai zuciyar da zai danne ya ci gaba da marawa yaron nashi baya, sai ga ya yaya yaron nashi kuma ko kuma yaron nashi ya zama abokin faɗan shi, wanda kuma a da shi ne nan ya rene shi ya kawo wannan matsayi. To abin da ya sa ma kenan yanzu akasarin iyayen gida ba su cika bawa yaran su dama akan cewa su zama wasu ba, sai dai idan Allah ne ya yi babu yadda za a yi. Duba da irin yanayin yadda suke tunanin yaran su ma za su iya zama wasu kuma su zo su danne su. Sai dai duk abin da Allah ya yi shine daidai. Haka zalika babu wanda zai iya canza kaddarar da Allah subhanahu wata'ala ya kaddara wa bawa.
Don haka dole ne a yi haƙuri da irin ƙaddarorin da suke zo wa bawan. Shi yasa ma babu yadda za a yi, shi ma jarumi Ali Nuhu yana kallo jarumi Adam A. Zango ya so ya samu ɗaukakarsa, har ma ta kai ta kawo ga sun fara rigima a tsakani. Sai kuma mu ɗauko rigimar jarumi Musa Mai Sana'a da kuma jarumi Ali Nuhu akan abubuwan da ake tunanin su ne suke haɗa waɗannan jarumai faɗa, har ta kai ta kawo ga ana yin rahin shiri a yanzu haka. Sai dai yanzu kuma haka an samu shiri babba a tsakanin waɗannan manyan jarumai na masana'antar Kannywood ɗin, wanda har aka hango ake cewa wani dalili ne. To amma dai kafin mu faɗi dalilin, bari mu gaya muku dalilin abin da ya haɗa jarumi Ali Nuhu da kuma shi kan shi Musa Mai Sana'a. Jarumi Musa Mai Sana'a yana da yawan habaice-habaice a fim, wanda har ta kai ta kawo yake yi wa mutum habaici bai san ma yayi mai ba. Jarumi Ali Nuhu yana da matuƙar kulawa da duk abin da yake faruwa a cikin masana'antar Kannywood da kuma abin da yake faruwa a fim da ma wajen masana'antar Kannywood. Wannan ne ya kai ya kawo da baya mantawa da irin abubuwan da Musa Mai Sana'a yake cewa a cikin fina-finansa, wanda shi kuma Musa Mai Sana'a a lamarinsa na yin abubuwan nishaɗi yake ganin cewa ya kamata ya taɓo Ali Nuhu ko da kuwa da wasa ne, sai yake taɓo shi a irin fina-finansa. Shi kuma jarumi Ali Nuhu hakan ya ɗauka ne da gaske, yana ganin Musa Mai Sana'a da gaske yake. Kaga za mu iya kiran hakan da kuskuren fahimta, wanda har aka fara samun saɓani tsakanin waɗannan manyan jarumai, wanda saɓanin tun kan ya fito fili ake ta nan nan da maganar, wanda ba a so abin ya fito fili har ya fara bayyana. Jarumi Adam A. Zango, jarumi Ali Nuhu ya fara nuna yana jin haushin jarumi Musa Mai Sana'a, jarumi Musa Mai Sana'a ya fara jin haushin jarumi Ali Nuhu, wanda hakan ya kasance kuskuren fahimta. Irin habaicin da yake yi a fim shine kuma ya jawo hakan, wanda shi kuma jarumi Ali Nuhu bai san Musa Mai Sana'a ya kasance haka ba ne ba, wai kuma yana yi ne har cikin zuciyarsa ba, wanda wannan kuskuren fahimta shine ya kai ya kawo ga sun samu matuƙar tasgaro a tsakaninsu, wanda sai ne yanzu kuma da ta zo ta kan kama sai aka gano menene gaskiyar abin da ya haɗa waɗannan manyan jarumai rigima, wanda sai yanzu kuma muka hango su tare da Abubakar Bashir Mai Shadda. Lokacin da Abubakar Bashir Mai Shadda yake ɓangaren Rarara, ko kaɗan ba a hango sun ɓata da Sarki Ali Nuhu ba, duk da Sarki Ali Nuhu yana ɓangaren Abdul Ahmad a cikin masana'antar ta Kannywood. To wannan shiri da aka samu a yanzu haka ya matuƙar faranta wa mutane rai, duba da yanayin yadda manyan jaruman suka haɗa kansu suka zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Amma sai dai waɗansu mutanen suna cewa akwai sila. To silar wane ne? An ce silar Bashir Mai Shadda ne da wani shiri da za a fara ɗauka mai dogon zango na shi. Hakika waɗansu mutanen suna ganin cewa waɗannan manyan jarumai fim ne sanadiyar ɓata wasu, haka zalika fim ne sanadiyar shirya wasu. Har ta kai ta kawo ga mutane da dama sun manta da irin abubuwan da suka faru a baya lokacin da aka hango waɗannan manyan jarumai sun shirya, waɗansu kuma suke tuno musu da irin abubuwan da suka faru a baya na cin mutuncin juna da aka yi, wanda kuma abin aka ta daddafe kada ya fito fili. Sai dai kuma a wannan lokaci sai ake ta bayyana irin abubuwan da suka faru. Dama waɗansu mutanen ko kaɗan ba sa son a zauna lafiya, sun fi so ko da yaushe a kasance cikin rigima da kuma kacaniya. Hakika wannan ne ya ba ma mutanen dama wajen ganin cewa sun ci gaba da haɗa jaruman masana'antar Kano ɗin faɗa, har ta kai ta kawo ga yanzu kuma sun samu shiri, kuma ba buƙatar shirin nasa ake ba, har aka ci gaba da bibiyar su da sharrin. Sai dai ko kaɗan su jaruman masana'antar Kano ɗin sun daɗe da gano menene mutane suke nufi a dangane da su, wanda yanzu haka ba su tsaya sun tanka mutanen da suke neman su da sharrin ba, sun mai da hankalinsu a dangane da sana'arsu da kuma abin da suke yi, duba da yanayin yadda suka kasance mutane ne na mutane, wanda suke ganin cewa saɓani samun shi a tsakaninsu zai matuƙar bayar da tasgaro, duba da yanayin yadda su ne suke nuna yanayin yadda za ka shirya tsakaninka da ɗan uwanka, wannan kyakkyawan mu'amala ce. Idan kuma har ka kasance wanda kake kuntatawa ɗan uwanka a koda yaushe ya kasance kuna samun matsala, nan ma sun san yadda za a yi su yo fim wanda yake ilmantarwa akan wannan abin da ake yawan samun matsala a dangane da shi. To kaga kenan su bai kamata a ce su kuma sun kasance suna yin wasu abubuwa waɗanda suke marasa kyau ba. Su da kansu suka tsaya suka yi wa kansu karatun tana, suka dawo suka haɗe, kuma mu ma muna farin ciki da wannan haɗewa tasu. Ku ci gaba da biyo mu da comment da liking da kuma ƙararrawar sanarwa da subscribers.